'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai azurtawa, ma'aboci ƙarfi dawwamamme. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai shi, shi kaɗai bai da abokin tarayya, abin bauta na gaskiya. Kamar yadda muke shaidawa lallai bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai annabinsa Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, shi ne shugaban na farko da na ƙarshe. Allah ka yi mai salati da aminci da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki akwai Ar-Razzaq, wanda yana nufin shine mai azurta bayinsa, kuma shine wanda dukkan arziki na duniya da lahira yake hannunsa, shine wanda ya jibinci azurta bayinsa, shi ya sanya hanyoyi na samun arzikinsa, ya bayyana shi a cikin littafinsa mai tsarki, kamar yadda manzansa manzan tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi a cikin sunnoninsa. Sannan ta wannan hanyoyi guda biyu ake samun arziki, ake samun alkhairin duniya da lahira, sannan ake tunkuɗa dukkan sharri da aibi ga bayi. Daga cikin waɗannan hanyoyi da ake samun arziki, ‘yan uwa musulmi, akwai imani da Allah da aiki na gari. Imani da Allah da aiki tuƙuru, aiki nagartacce, sannan da tsoron Allah a cikin dukkan al'amura, domin wannan shine babban ƙofa na samun arziki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, fallazina amanu wa amilu salihat, lalle waɗanda suka ba da gaskiya suka yi aiki na ƙwarai, lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da wani gafara na musamman da arziki wanda yake na karamci daga wurin Allah. Sannan Allah ya ci gaba da cewa a cikin wata aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokinsa, Allah zai bashi mafita cikin dukkan al'amuransa. Sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta hanyar da bai taɓa tsammani ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara kacokal ga Allah, to Allah ya isan masa. Inna Allah balighu amri, Allah shi zai isar masa da dukkan al'amuransa. ‘Yan uwa musulmi, wannan hanya kenan ta farko. Hanya ta biyu ta samun tabbatan arziki shine dogaro kacokal ga Allah da miƙa al'amura gare shi da ba da gaskiya ga Allah da yarda cewa shine mai azurtawa. Wannan tabbas yana janyo arziki, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, lau annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulih, da za ku dogara ga Allah kacokal matuƙar dogaro ga Allah, to larazaqakum kama yarzuqu at-tayr, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Taghdu khimasan, za su wayi gari a kundinsa a ɗankware babu komai a ciki saboda yunwa, amma wata ruhu bitanan, sai su yi yammaci su dawo shekunansu, alhali cikinsu gaba ɗaya yana ƙoshe da abinci har su samu rara da za su ba 'ya'yansu. Wannan yana nuna mana cewa duk wanda ya dogara ga Allah matuƙan dogaro, Allah zai azurta shi. Mu daina tunanin arziki a addinance shine tarin dukiya mai mugun yawa wanda za ka ci ka kasa cinyewa, 'ya'yanka su kasa cinyewa. Babu arziki a wurin Allah da manzo da mahanga ta addini kamar a rufa maka asiri, ka ci ka sha na halal, ko da ba ka da buƙatan jibi da gata, idan dai Allah ya rufa maka asiri kullum ka fita za ka samu, kamar yadda wayannan tsuntsayen ba sa aje na gobe. Duk tsuntsu in ya zo ya ci yau ya ba 'ya'yan shi, gobe haka zai fita, bai san ina zai samu ba, amma saboda dogaran shi ga Allah sai Allah ya ba shi mafita. Daga cikin hanyoyi na samun arziki akwai haƙuri. ‘Yan uwa musulmi, haƙuri mabuɗi ne da dukkan wani yayiwan baƙin ciki. Duk wanda ya shiga baƙin ciki ya yi haƙuri, to zai ga bayan baƙin cikinsa. Duk wanda ya shiga talauci ya yi haƙuri, Allah zai nuna mai ƙarshen talaucinsa ko a duniya ko a lahira. Sannan hanya ne na samun sauƙi a cikin dukkan al'amura. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah yana cika ma masu haƙuri ladansu ba tare da ƙididdiga ba, ko a cika musu a duniya su samu biyan buƙatansu, ko a aje musu a lahira ya zamto shine mafi alkhairi gare su. Sannan abu na gaba, mu sani cewa addu'a shi ma mabuɗi ne na dukkan alkhairi na duniya da lahira.
Duk bawan da Allah ya azurta shi yawan addu'a, to lalle ba zai haramta masa karɓan addu'ansa ba. In ka zamto bawa mai yawan addu'a, to Allah zai zamo mai yawan amsa maka addu'o'inka. Dan ba za mu gushe muna, ba za mu, in dai ba mu ƙosa da roƙon Allah ba, to Allah kuma ba zai gaji ba wurin amsa mana. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki baya mai da hannun duk wani bawa wanda ya ɗaga yana roƙonsa. Sannan bai taɓar da duk wani mumini wanda ya keɓe da shi ya roƙe shi biyan buƙatansa. Sannan daga cikin mafi alkhairin addu'o'i wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ko alƙur'ani ya zo da shi, warzuquna wa anta khairur raziqin. Ya Ubangiji, ka azurta mu, kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Duk wanda zai nemi ya mai da kai miloniya ko biloniya ba zai iya ba sai Allah ya ga dama. Lokacin da Allah ya ga dama azurta ka, ba wanda ya isa ya talauta ka. Lokacin da Allah ya so ya ƙwace arzikinsa ko ya bakka a cikin talauci, in duniya za su taru duk su nemi su maka gidauniya don su azurta ka, ba za su iya azurta ka ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu nemi arziki a wurin mai bayarwa, shine Allah Maɗaukakin sarki. Duk mutumin da ya kasance cikin damuwa cikin al'amarinsa, ya kasance basussuka sun yi mai yawa, sun nauyaya bayansa, to ya fuskanci Allah da addu'a, ya yi ta roƙon Allah ya yaye mai wannan damuwan. Ya tabbata cikin sunan daga Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani bawa an ɗaura mai fansa ya zo wurin Sayyidina Ali, ya ce na gaza wurin biyan fansan da mai gidana ya ɗaura min, ka taimaka mun ya kai Sayyidina Ali. Sai ya ce in gaya maka wasu kalmomi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ni su. Ya ce inda a ce bashinka ya kai girman dutsen Sabir, wani babban dutse ne a Madina, da zai kai girman shi saboda yawa, to Allah zai biya maka wannan bashin cikin sauƙi. Ya ce yana so, sai ya ce masa ka ce Allahumma kfini bi halalika an haramik, ya Allah ka wadatar da ni da halaliyanka game da haramiyanka. Duk abin da yake haram ne ya Allah ka bani halal, ka mun katanga da wannan haramun. Wa aghnini bi fadlika amman siwak, sannan ka wadatar da ni da falalanka, ka raba ni da duk wanda ba kai ba, ka isar da ni kawai da falalanka ya Allah, domin taskan Allah da falalansa ba su da ƙarshe. Ma duk wanda ya ce zai dinga baka, wata ran sai ya gaza. Allah ko bai gazawa wurin azurta bayinsa. ‘Yan uwa musulmi, dole mu zamto masu kyakkyawan niyya a lokacin da muke neman arziki a wurin Allah. Lokacin kuma da ka nemi bashi a wurin ɗan uwanka, ana son ka anshe shi da kyakkyawan niyya na za ka mayar mai da bashinsa. Domin idan baka mayar ansa da niyyan biya ba, to Allah ba zai sauwaƙe maka hanyoyin samu ba. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya amsa dukiyan mutane da niyyan ya mayar musu, ya ci bashi, amma niyyan shi shine ya samu ya biya bukatansa, su ma ya mayar musu a lokacin da ya nema, to Allah zai shiga wannan al'amari, zai biya masa wannan bashin, ma'ana zai sauwaƙe masa hanyoyin samu ya biya wannan bashin. Annabi ya ce kuma duk wanda ya karɓi bashin ɗan uwansa da niyyan ya lalata su ba dan ya mayar ba, yana tunanin ya ci banza, to shi ma Allah zai lalata wannan dukiyan, kuma ba zai bashi hanyar da zai samu ya biya shi ba, saboda bai amsa da niyya mai kyau ba. Sannan an karɓo hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa wanda niyyansa zai kasance na biyan bashi ne wanda ya ci, niyyansa shine ya biya wannan bashin, face Allah ya kasance mai taimako gare sa wurin tabbatar da ya biya wannan bashin. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin hanyoyin samun arziki da dawwamar da arziki akwai godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka zamto bawa mai godiya, to wannan zai zamto yana ƙara haɓakan arzikinka, sannan zai zamto ya tsare maka dukiyan da kake da ita, sannan zai ƙara jawo maka wani arzikin wanda baka da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la in shakartum la azidannakum. Wallahi idan kuka gode akan ni'imomin da na muku, to lallai sai na ƙara muku. Rantsuwa Allah yayi, in kuka zamo masu gode wa ni'iman Allah, to Allah zai muku ƙari wanda ba kwa tsammani. Ta ya ake gode ma ni'iman Allah? Ba da baki ake godiya ba, dan an ce shukuru, malamai sun ce a shukuru ana yin shi ne da gabbai. Idan mutum ya maka godiya, ya maka wani ni'ima, To kai kuma sai ka yi wani aiki da zai nuna mai cewa ka ji daɗin wannan abin da ya maka. Saboda haka Ubangiji idan ya maka ni'ima, to ana so ka yi amfani da wannan ni'iman ne ta hanyar da yake so. Idan dukiya Allah ya baka ni'ima ne na dukiya, kai ƙoƙari ka ciyar da wannan dukiyan ta hanyar da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Kar ka ciyar da dukiyar nan ta hanyar ayyukan asha da ayyukan da Allah bai yarda da su ba. Wannan butulci ne ga wanda ya maka ni'iman, shine Allah. In ko ka aiwatar da su ta hanyar da Allah ya ce, to wannan shine godiya, ba sai ma ka buɗe bakinka ka ce ka gode ma Allah ba. Sannan kuma daga cikin hanyoyin samun arziki da dawwaman arziki akwai yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah ga dukkan zunubai, saboda duk ɗan adam bai isa ya guje ma zunubi ba. Su kuma zunubi suna jawo fushin Allah, fushin Allah kuma yana jawo tawayan arziki, sai ku tsinci kanku cikin talaucin da ba kwa tsammani, saboda ba kwa tuba daga zunubanku. In dai kai ɗan adam ne, zunubi ya zama maka wajibi. Yanda zaka ci abinci ka rayu, haka zaka zunubi matuƙar kana doron ƙasa, sai dai na wani ya fi na wani. Kuma ana kiran mu zuwa ga nisantan manya-manyan zunubai, amma ƙananan zunubai mu sani babu wani ɗan adam in ba annabi ba ne da zai zamto ya kuɓuta daga gare su. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku masu kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure cikin ku shine wanda yake yawaita tuba zuwa ga Allah. To ana son bawa ya zamto mai yawan tuba. Wannan tuban da yake yawan yi to hanya ne na samun arziki da kuma saukan alkhairai. Alkhairai za su kewaye mutanen da ke yawan istighfari, suke tuba zuwa ga zunubinsu. Allah na faɗi cikin Alkur'ani: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku zamto masu tuba da istighfari ga Ubangijinku. Yumatti'ukum mata'an hasanan. Idan kun yi haka, shi kuma Allah ya ɗaura gama, zai rayar da ku rayuwa na jin daɗi, zai cika muku ni'imominsa, ku zamto kuna rayuwa cikin walwala, babu wata ƙunci ta rayuwa. A wata ayan Allah yana cewa: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Ubangijinku domin shi mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midraran. Idan kun nemi tuba zuwa ga Allah, kun yi ta istighfari, to Allah zai sauko muku ni'imomin da ke cikin sama, ya zamto yana ta zuba. Duk wani alkhairi da sama take da shi na ruwa da wasu abubuwa, Allah zai sake muku shi. Wa yumdidukum bi amwalin, zai karfafe ku da yawan dukiya, ku zamto masu dukiya, tattalin arzikin ku ya bunƙasa. Wa banina, da ‘'ya'ya, dan ‘'ya'ya ma na cikin arziki na duniya. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku gonaki, ku yi ta shaƙatawa, ku yi ta samun abubuwa wanda ku biya bukatunku na abinci kala-kala. Wa yaj'al lakum anharan, Allah zai ba ku kuma ƙoramai da rafuffuka waɗanda za ku yi ta ɗiban ruwan kuna harkokinku na rayuwa. Wannan Allah ya lamunce ga duk al'umma da duk bawan da zai zamto mai yawan tuba zuwa gare shi, shi kuma Allah zai yawaita masa nasa arzikin. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin hanyoyi na ƙarin arziki da dawwamar da arziki akwai sada zumunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin Abu Huraira, duk mutumin da yake so a yalwata masa arzikinsa, ya zamto yana samun arziki mai yalwa, sannan a tsawaita masa rayuwansa, ya zamto ya yi rayuwa mai yawa mai albarka, falyasil rahimahu, to lallai ya zamto mai sada zumuncinsa. Sada zumunci yana cikin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma shine as-sadiqul amin, as-sadiqul masduq, mai gaskiya, mai faɗinta, kuma wanda yake abin gasgatawa, wanda duk abin da ya faɗi an yadda. Ya ce idan mutum na so ya zamto arzikin shi na ta yalwata, yana ta samun arziki ta inda baya zato, to ya zamto yana sada zumunci. Haka in kana son tsawon rayuwa, to ka zamto kana sada zumunci. Wannan magana ce mai tsaban mahimmanci da balaga. In ka bi abubuwa na al'amuran rayuwa zaka ga haka ne. Duk mutumin da yake jawo ‘yan uwansa, yake sada zumunci da su, idan mai kuɗi ne za ga Allah na ta haɓaka dukiyansa. Ko sun so su karya shi, Allah ba zai karya shi. Duk wanda ya nemi ya karya shi, ya mu'amalance shi da niyya mummuna, sai Allah ya nuna mai shi, sai ya nisanta shi daga gare shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu zamto masu sada zumunci. Kar dukiya ko wani abu makamancin shi na duniya ya sa ka manta da waɗanda suke ma'abota zumunta naka, dan zumunta na da faɗi, ba wai sai zumunta na jini kawai ba.
Wasu ma aikin gwamnati ya haɗa ku, zumunci ya haɗa ku. Wasu makaranta ya haɗa ku, su ma zumunci ya haɗa ku. Wani auratayya ne ya haɗa ku, zumunci ya riga ya shigo. Duk wani rayuwa na duniya inda ka haɗu da al'umma, to ka zamto ba ka manta irin wannan ni'iman da suka yi maka. Idan ka samu wata dama, kai ma ka yi ƙoƙari kar wani muƙami ko wani daraja da ka samu na duniya ya hana ka sada zumunci. Lallai sada zumunta abu ne mai mahimmanci kuma mai kawo bunƙasan arziki. Yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ke ƙara yawan arziki akwai yawan ba da dukiya domin ɗaukaka kalmar Allah da taimakawa masu buƙata. Wannan yana ƙara arziki matuƙa. An karɓo hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasat sadaqatun min malin. Ita sadaka bata taɓa tauye dukiya ba. Ka daina tunanin kyauta ko bayarwa zai sa dukiyanka ya dinga ƙasa. A'a, in dai kyauta za ka yi, kawai ka ci ko ka ba da. Inda ramin da ka bari ɗin nan, to Allah ya maka alkawari sai ya maye maka wannan ramin. Sai mata taso, maimakon ta yi lebul, sai kaga ta taso ta fi da. Saboda haka wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisi da aka ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce babu wata rana wanda bayi ke wayuwan gari a cikin wannan ranan face akwai wasu mala'iku guda biyu da suke saukowa suna addu'a. Na farko yana cewa, ya Allah, duk mutumin da ke ba da dukiyansa, Allah ka sauwaƙe mai hanyoyin maye dukiyan nasa da ya bayar, Allah ka buɗa mai hanyar da zai samu ninkin baninki. Shi kuma ɗayan yana cewa, ya Allah, duk mai ƙanƙamewa yana taskacewa, ya Allah ka kawo mai hanyoyin asara, hanyoyin da zai ta samun tasgaro na kasuwancinsa, abin da ya tara nan sai dai ya yi ta yin ƙasa, saboda yana ganin kamar kyauta ne zai rage shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kyauta baya, sadaka baya rage dukiya. Saboda haka ka daina tunanin bayarwanka shine zai sa dukiyanka ya rage. In kana da dukiya irin nawa ne, kai kana kyauta shi baya yi, idan aka dawo bayan shekaru sai an ga dukiyanka ta ninninka nashi, ba mamaki ma shi ya dawo yana roƙo a wurinka. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin hanyoyin arziki akwai auratayya, akwai aure. Aure wasu na kallon shi kaman tawayan arziki yake kawowa. Shi kuma hanga ta addini ya lissafa aure a matsayin hanyoyi na samun rufin asiri da kuma arziki na duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Lalle wannan umarni ne daga Allah, ya ce ku aurar da marasa aure daga cikinku, sannan kuma da salihai daga cikin bayinku maza da bayinku mata, ku aurar da su. Idan kuna tsoron cewa suna cikin talauci, sai Allah ya ce shi ya ɗauke wannan abin da za su ci da kuma arzikin da za su samu. In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Idan kuna tsoron cewa su ɗin nan talakawa ne, mabukata ne, to Allah zai wadata su daga cikin falalansa, wanda kuma falalan Allah taska ce wacce ba ta ƙarewa. Wallahu wasi'un alim. Kun ga wannan ya nuna mana cewa a cikin aure akwai albarka, akwai ƙaruwan arziki. ‘Ya'yan da za ku haifan ma kansa arziki ne, saboda da yawa za ka ga akwai family ɗin da mutum zai haifa yara 10, mutum shi ne zai zama wani miloniya a cikin wannan family, shi zai ciro kowa daga ƙangin talauci. Amma a farko in zai yana haihuwan kila zai dinga makan shi, dan zai dinga ziga shi yana ga ya dakata mana, ya dakata. To da ya dakata a na biyar, wancan na goman bai zo ba, kaga za a raka da talauci kenan. So da haka akwai sirri, in za ka yi aure ka daina kallon shi a matsayin wai zai jawo maka talauci. Addini ba ka yi shi da kyakkyawan manufa, in dai ka yi don ka kare kanka daga zina. Kuma shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta loman da zaka sa a bakin matanka, ma'ana ciyarwan da kake ma iyalanka, shi ma sadaka ne, kana samun lada. Ba kana ciyar da katuwan banza ba ne, ba kana ciyar da kattun banza ba ne. Yaran da ka tara a gidanka, duk wanda kake ciyar wannan akwai lada. Innamal a'malu binniyat. Ka kudirta cewa wannan ciyarwan da kake kana yi ne ibada, saboda haka zai zamto kana samun lada.
Mutane da dama in an ce arziki sun dinga tunanin wasu biliyoyi ko tiriliyoyi, ba shi bane arziki. Rufin asiri shine arziki. Domin wanda kuɗi ma ya mai yawa bai cika jin daɗin kuɗin ba, bai da lokacin da zai ji daɗi ya more arzikin. Amma duk wanda aka ce dukiyansa rufin asiri ne, zaka ga yana amfana da dukiyarsa ko ta wani fanni. Saboda haka Allah ka ƙara rufa mana asiri. Wata ayan Allah na cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku dinga kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Kuna tunanin me za ku ci, me za ku ba 'ya'yan, kuna matsa bakin aljihu, an shiga kunci, an shiga kaza, sai ka zamto matanka ta samu ciki ka ce sai ta zubar, saboda kana tsoron me za a yi suna, me za a ciyar da yaron, me za a biya mai kuɗin makaranta, ya za ka sai pampers. Wannan kar ya baka tsoro, Allah zai kawo ta inda baka tsammani. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, da su 'ya'yan da za ku haifa da ku da za ku haife su gaba ɗaya muke azurta ku. Allah ya ce arzikin ku a hannunmu yake. Shi kuma Allah ba a mai dabara. In ka ce za ka nuna ma Allah ka mu'amalance shi da wayo, to in Allah ya baka da wayanka ba inda za ka kai. Shi yasa kullum mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah, baka da wani dabara, baka da wani tsimi face daga Allah. Allah ne kawai zai iya baka mafita a wannan rayuwar da muke ciki. Sannan an ruwaito daga Umar ɗan Khattab yana cewa ina mamakin mutumin da yake son arziki amma kuma ba tare da yayi aure ba, alhali kuma ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Ko bai yadda da ayan bane, Allah ya ce in mutum yana cikin talauci to Allah zai yalwata mai a cikin falalansa. Saboda haka ka zamto kayi imani cewa Allah zai baka mafita, to kuma sai Allah ya baka. Amma wannan fa bai hana planning fa, ma'ana ka zamto komai za ka yi a rayuwa ka dinga kallon me a aljihunka. Wannan musulunci bai kora wannan ba, babin kaddara daban kuma babi ta shari'a daban. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo wurin samari ya ce, ya ku taron samari, ya ce manistata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda duk zai iya ɗaukan ɗawainiyan aure shine ba'a. Duk abin da zaka ɗauki ɗawainiyan aure tun daga neman auren har a ɗaura shi da abin da aka ci gaba da ci da iyalanka ya shiga cikin ba'a. Ma'ana duk wanda yake da sarari na yin aure ya riƙe shi lafiya lau to ya yi aure. Kaga annabi ya gindaya wani sharaɗi, idan za ka iya to ka yi, Allah zai baka mafita. Ba ƙundin bala ake ko shiga na duba maka ba, za ka dinga haɗa shari'a ne da ƙaddara. In ka riga ka yi aure, misali kana cikin aure da matanka kuma sai wani juyi ya kawo ko na tattalin arziki ko kai kaɗai Allah ya juya ma tattalin arziki, to sai ka ɗauko wannan aya in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Amma yanzu za ka zo ka yi aure, ya kamata ka yi hasashe ko ta ina, ka gani hanyar nan ka bi ta za ta ɓulle ko ba za ta ɓulle ba. Sai bayan ka gama wannan sai kuma ka yi dogaro ga Allah, ka tabbatar shine mai taskan, ka dukufa wurin addu'a ya rufa maka asiri. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin hanyoyin samun arziki akwai hijira da kuma cirantuwa daga wani wuri zuwa wani wuri. Zama wuri ɗaya wani lokacin sai ya zamto kana zaune wuri ka daɗe baka san ba nan bane arzikinka yake. Kana tashi ka tafi wani wuri sai ka ga Allah ya haɗa ka da naka arzikin. Shi yasa 'yan kasuwa za ku ga ba sa zama wuri ɗaya. Yau in suna zuwa Port Harcourt suna kaza kaza, ya ji wata ran sun koma Abba, wata ran daga Abba ya ji mutum ya tafi Lagos. Duk inda ya ji akwai alkhairi kawai sai ya buga. To wani a Abban zai samu nashi rabon, wani a Lagos ɗin, wani ma zai gama he ya je Kano, nan zai samu nashi arzikin. Amma in ka zauna wuri ɗaya ba mamaki a wannan wurin ba nan Allah ya rubuta rabonka ba. Ma ka je nan ka je nan akwai alkhairi sosai. 'Yan kasuwa sun fi kowa sanin wannan. Idan ka je nan ka je nan zaka ga abun da a can yana da araha, a can kuma yana da mugun tsada, sai ka ga mutum ya kwaso ya kai can. Man kana zaune a wuri ɗaya ba za ka taɓa sanin wasu abubuwa ne za ka iya samu ka ci riba ba. To haka rayuwa take. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa safir tajid iwadan amman tufariqu, ka zamto mai tafiye-tafiye domin za ka samu madadi na wanda ka rabu da shi. Kana tunanin kana zaune da mutanen ƙwarai ne, mutane masu amana, ba mamaki in ka je kai tafiya sai ka haɗu da waɗanda suka fi su amana. In ko cin amanan ka aka yi a nan kake ganin ba mutanen ƙwarai, mutane sun lalace kaza, to ka yi tafiya ka je wani gu sai ka ga ƙaryata kanka, sai ka ga ka samu irin mutanen da kake nema ka yi hudda da su a wani wurin daban.
Sai ya ce kuma wansif fa inna ladhidhal aishi fi nasab. Sannan kai aiki tukuru ka wahala, domin jin daɗin abin duniya yana cikin wahala. Ba wanda zai samu a zaune, babu wani abu da zaka samu mai daraja ka ce baka ci wahala ba. Shi yasa annabin Allah ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ya ce lallai wannan tafiya da muke na neman ilimi mun haɗu da wahalan tafiya sosai a cikinsa. To ka jura wahalhalu na tafiya, domin jin daɗin duniya da samun abin duniya yana cikin wannan wahalan ne. Ba wanda zai kwanta a kan gadon kasala kuma ya zama wani abu ko kuma ya samu wani abu, ba zai yiwu ba. Ya ci gaba da cewa inni ra'aytu rukudal ma'i yufsiduhu. Ce ni dai ina ganin zaman ruwa wuri ɗaya yana ɓata shi ne. In ruwa ya zamto a zaune a kwafa wuri ɗaya to ba zai zamto mai tsarki ba. Sai ce in sara taba, idan yayi gudu kuma sai yayi daɗi, wa in lam yajri lam yatibi. In ko ya zauna wuri ɗaya to ba zai taɓa yin daɗi ba. Ruwan da ke gudu da wanda ya zauna wuri ɗaya ba za ku haɗa daɗinsu da tsarkinsu ba. Sai ya ci gaba da buga misali ya ce wal usdu laula firaqul ardi maftarasat. Ya ce ai zakoki da ba dan rabuwa da suke yi da ɗakunansu su je wani wuri, daga wannan ƙasan su gudu wancan ba, daga wannan dajin su koma wannan, to ba za su samu abin farautansu ba. In ya zauna ne a cikin ɗakin shi zaki, ta ya zai iya kama wani dabba ya ci? Ta ina zai samu nashi arzikin? Dole zai kwana da yunwa ne kawai. Sannan ya ci gaba da cewa ita ma kibiya da ta tsaya a jikin baka, to da bata samu target ɗin da ake nema ba. Da ka riƙe kibiya cikin baka ne ba ta fita, kullum tana ciki, zai yiwu ta je ta biya buƙatan wanda ya harba? Ba zai yiwu ba. Sannan ya ci gaba da buga misali cewa haka rana da a ce ta tsaya a wuri guda a sama kullum ba ta faɗi ta fito gobe, yau ta fita gobe ta fito, yau ta ɓoye gobe ta fito, a ce ta zauna a falaki guda ɗaya ne, ya ce to mutane da sun ƙosa da ita. A ce kullum rana za mu yi ta gani kawai, to sai mu zo muna begen dare. In ko za a koma daren kullum muke gani, za mu koma muna ce ya Ubangiji mun ƙosa mu ga rana. To in abu ya zauna a yanayi guda ɗaya, to wannan yanayi ɗayan zai sa a ƙosa, shi kanshi zai ƙosa da kanshi. Saboda kai ke cewa da mutane da Larabawa da wanda ba su ba, kowa sai ya ji ya ƙosa da ranan. Idan ya zamto kullum cikin rana muke, ba ta motsawa, tana fita ta dawo, gobe ta koma, jibi ta dawo, to sai ya zamto kowa ya ƙosa da ita. Saboda haka wannan yana nuna mana cikin cirantuwa daga wani wuri zuwa wani wuri, to za ka iya ganin abin da ya dace da kai, kuma za ka iya haɗuwa da rabo daga Allah wanda ba ka tsammani. Yan uwa musulmi, daga cikin abin da za mu lizimta wanda yana kawo arziki shine sammako. Sammako, duk abin da kake yi ka zamto mai sammako. Ka fita da wuri, in kasuwanci kake ka fita da wuri, in ofis ne ka fita da wuri. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji, addu'a ce garanti daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Ubangiji, ka yi albarka ga al'umma na cikin sammakonta, ka sanya albarka cikin sammako na dukkan al'umma. Shi yasa ko tafiya za ka yi, idan ka rana ta fito ta abin nan ta ɗaga 12 ta yi, ka ji an ce tafiya ya lalace. Amma kuka yi sammako kuka fita da saskuna yin asuba kuka hau mota, to sai ka ga kamun a ce 12 ta yi, sai ku ga ko ba ku isa inda kuke so ba, za ku ga kun kusa. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a, kuma ya kasance idan zai aika tawaga na yaƙi, to yana tura su ne su fita da sassafe, su yi sammako su tafi. Akwai wani sahabi ana ce mai Sakhar, Allah ya ƙara masa yarda, ɗan kasuwa ne, ya kasance yana baza kayansa da sassafe, yake zuwa ya baza kayansa na kasuwanci. Sai gashi ya wayi gari ya tara dukiya mai yawa, jalinsa ya yi yawa. To da ana nuna mana akwai albarka cikin sammako. Ko me za ka yi in ka yi shi sammako, in neman ilimi za ka yi bayan asuban nan, lokaci ne mai matuƙar mahimmanci. Idan haddace wani abu za ka yi na ayan Ƙur'ani ne, ko kuma wani abu ne na ilimi, ko me za ka yi, idan ka lizimci safe za ka ga akwai albarka a ciki, saboda addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibnul Qayyim yana cewa a cikin Zadul Ma'ad, wai baccin bayan asuba yana hana arziki. Ba wai aya ya kawo ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tajriba ne na yau da kullum. Ya ce domin lokaci ne da mutane suke zuwa su samu arzikinsu da sassafe, kai kuma sai ka jawo bargo ka kwanta, Ba za ka fito fa sai 12 ko 11. Wani ma a lokacin ya gama cin kasuwan shi, kai sai ka fito. Kuma wannan addu'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kubce maka. Albarkan da annabi ya roƙa ma al'ummansa ana raba ta, kai kuma kana gida. Shi yasa ya ce lokaci ne na raba arziki da albarka ga wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin hanyoyi na samun arziki akwai biyan buƙatun mutane da ɗawainiya wurin yaye musu baƙin ciki. Wannan yana janyo yawaitan arziki da kuma daɗuwan albarka na arziki, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cikin taimakon bawa, ba zai gushe ba yana taimakon bawa, matuƙar wannan bawan shi ma yana taimakon ɗan uwan shi musulmi. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wani wanda ya yaye wa wani musulmi guda ɗaya baƙin ciki daga cikin baƙan ciki irin na duniya, tabbas baƙin cikin duniya bai kai na lahira ba. Duk baƙin cikin da za ka yi a duniya, idan ya zamto a duniyan ya tsaya kawai, to zai zama maka farin ciki da alkhairi a ranar alkiyama. Amma duk farin cikin da za ka yi a duniya ya zamto ya tsaya a duniyan, ba kai sa'an tafiya lahira ba, to ba shi da amfani, saboda duniyan ba komai ba ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin Bukhari cewa za a fito da mutanen da ya fi mutumin da ya fi kowa jin daɗi na duniya, ya fi kowa more ma duniya daga cikin 'yan wuta. Sai a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi tun da Allah ya halicce ka? Sai ce shi tun da Allah ya halicce shi bai taɓa jin daɗi ba, wahala yake ta yi. Saboda ɗan daɗin da ya ji mata'un ƙalil ne. In tun da aka haife ka a duniya kake jin daɗi, ka shekara 1000 baka taɓa samun matsala ba, duk abin da kake so kana samu, sunan shi mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne takaitacce. To kana mutuwa zaka ji kaman baka taɓa jin shi ba. Shi yasa jin daɗi na lahira shine dawwamamme. Kar ka sake ka nemi duniya, neman ta ya hana ka neman lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan za a je mutumin da ya fi kowa shan wahalan duniya, ya fi kowa cin gwagwarmayan wahala na duniya, haya ne, wacce ya duk rukunnan wahala na duniya sun tabbata a kan shi. A 'yan aljanna ya fi kowa cin wahalan duniya, kun san ko ya ci wahala. Sai a tambaye shi, ka taɓa shan wahala bawan Allah tun da Allah ya halicce ka? Sai ce shi tun da Allah ya halicce shi bai san ma meye wahala, bai taɓa shan wahala. Kuma alhali ya sha ta, amma na wani ƙaramin lokaci ne. Saboda ko shekara nawa kai a duniya, ko shekara nawa kai, kana mutuwa duk abin da kai ya zama ƙalilun, ya zama ɗan kaɗan. Saboda haka Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yaye ma musulmi baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na duniya, to Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na ranar alkiyama. Kun ga shi yayi kaɗan an mai mai yawa, domin baƙin cikin duniya komin yawan shi idan aka kwatanta shi da na lahira to ɗan kaɗan ne. Sannan wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya fitar da wani wanda ya shiga cikin tsanani, ya fitar da shi daga cikin ƙangin shi, ya biya masa buƙatansa, ya fitar da shi daga talauci, to shi ma yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai yaye masa, Allah zai yalwata masa a duniya da lahira. Allah zai ba shi arziki a duniya, sai ya ƙara mai kuma da arzikin da yake garanti, shine arziki na lahira. ‘Yan uwa musulmi, mun ambato hanyoyi da dama wanda musulmi zai bi a matsayin shi na musulmi ya samu arziki da rufin asiri, ya samu arziki da rufin asiri, ko kuma ya samu tabbatan arzikin da Allah ya mai. Kamar yadda muka faɗi a baya, arziki ba shine ka tara abin da ba za ka iya ci ba. Arziki shine Allah ya baka dukiyan da za ka rufe asirinka, ka ci halal, ka sha halal, ka gamu da Ubangijinka lafiya. Saboda haka ya zamto dole a faɗakar a daidai wurin nan cewa duk wani gwagwarmaya da za ka yi na neman duniya fa ka sani ba a so ka ta'allaka ka mai da dukkan ragamanka zuwa ga ita wannan duniyan. Kar ka sanya ta ta zama ita ce target ɗinka, ya zamo kai kullum ina ka fito duniya, ina za ka duniya, me buƙatan ka duniya. Dole ka ware lokaci da za ka dinga neman lahiranka, saboda shi abin duniya takaitacce ne.
Idan ka kwatanta rayuwar da za ka yi a duniya, ko da shekara 100 ne ko 200, wanda shine gaya na wannan al'umma, sittuna au saba'una, wanda ya zamo ya keɓanta ne ɗan gata, wanda ya zamto ya yi sa'a ya kai shekara 100 ko 120, abin ma kullum ƙara raguwa yake yi. Mutuwan matasa kullum ƙara yawa yake yi, da yara ƙanana sai ka ga mutuwansu yana ninninka ninninka ma mutuwan tsofaffi. Kan ka ji tsoho ɗaya mutu, matasa da yawa sun mutu, saboda su ke gwagwarmaya a duniya. In an yi accident sai ka ga duk wanda ke cikin motan yawancinsu masu ƙarfi a jika ne. Saboda haka ko shekara 150 za ka yi ma misali, to in ka kwatanta shi da rayuwan da za ka yi a ƙabarinka, za ka ga shi ɗan kaɗan ne. Dama rayuwa uku muke da shi, da rayuwa ta ciki ta duniyan nan, da rayuwan ƙabari, da kuma rayuwa na lahira. To idan ka kwatanta rayuwan duniya da na ƙabari, za ka ga daɗewan da ɗan adam zai yi a cikin ƙabarin shi, to ya ninninka, ba za ma a kwatanta yawan shi da zaman da ya yi a duniya ba. Akwai bawan Allah da tun zamanin Annabi Nuhu har yanzu yana kabari sanda muke maganan nan. Wani tun lokacin Annabi Adam yana kabarin shi har yanzu. Wani tun lokacin Annabi Salih, wani tun lokacin Annabi Ibrahim, wani tun lokacin ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shekara 1446 yau daga hijira annabi zuwa yau yana raye aka yi hijira, to har yanzu yana cikin kabarinsa. Kaga in an kwatanta da shekarun da ya a duniya, waɗanda ya yin nan ba komai ba ne. Kabarin nan da zai je zai tarar da shekarun da bai san adadinsu ba illa ma sha Allahu kawai. Bayan wannan kuma duk abin da za a yi a kabari a gama, idan aka je kuma lahira aka yi hisabi, to wannan sunan shi zaman khalidi na fiha abadan, ba wani mutuwa bayan mutuwa, ba wata mutuwa bayan wacce za ka yi ta a duniya. Saboda haka zama ne ko dai ka dawwama a cikin wuta, Allah ya tsare mu, ko mutum ya zauna a aljanna babu mutuwa, ko kuma ya zauna wani lokaci da Allah ya ga dama, ko shekara miliyan 3 ko 4 kacal a wutan, sannan a mai da shi aljanna. Allah ya tsare mu da wannan ma. Saboda haka me yasa ya kai bawa ba za ka getta rayuwanka ta duniya ba, ya zamto neman duniyanka bai kai neman da kake malahira ba? Ko a ce ma su yi 50-50, dan a ce rabbana atina fid dunya hasana wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Me yasa ba za ka koda a ce ka daidaita su? Amma yau mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda yanda muke son duniya da jin daɗin duniya ba za ma a iya kwatanta shi da irin neman da muke malahira ba. Idan ka zo duk abin da yake na neman lahira, sai ka ga mutane ba su da yawa a wurin, suna baya-baya da wurin. Ma duk abin da aka ce maka gangan shaiɗan ne duniya za a samu, sai an dinga koran mutane. In dai za a raba abu ne wanda ya shafi lahira, sai an ɓoye, sai dai a ba da kati, sai a ba da kati a ɓoɓɓoye a saɓe. In an kira ka a waya ka zo ka karɓa, in an yi saboda in mutane suka ji za su baza taron saboda yawa. Amma in aka ce wani abu ne za a yi na ƙur'ani, to mutane sai an yi ta neman su. In an gayyaci mutum 50, da ƙyar ka samu mutum 20 su zo wurin, saboda abu ne wanda ya shafi lahira. Inda ka san ba mu yi imani da cewa za mu mutu mu shiga kabari kuma a tashe mu mu amsa gaban Allah a mana hisabi akan ayyukan da muka yi, alkhairi ko sharri, kuma kaman ba mu yadda cewa lalle makomanmu ita ce aljanna ko wuta ba. Allah ka sanya makomanmu ta zamo aljanna. Saboda haka dole ne a faɗakar da mutane cewa duk da an gaya muku hanyoyin samun rufin asiri da arziki, to kar ya zamto abin da ya dame ka shine ya za ka tara duniya. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin addu'o'in shi, ya Allah kar ka sanya duniya ta zamto ita ce mafi girman burinmu, zamto abin da bawa ke buƙata kenan ita duniyan nan. Annabi yana neman tsari daga haka, cewa kar Allah ya sanya duniya ta zama ita ce gayan abin da yake nema. Sannan akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda duniya ta zamto ita ce manufansa, ta ce abin da yake target, ita ce burinsa ya same ta kawai, to Allah zai sanya talaucin shi a tsakanin idanuwansa biyu, zai zamto bai da wadatan zuci ko kaɗan.
Gashi ya tara dukiya, amma ya tsaya da mai aikin shi sai ka ɗauka shi ne talakan, mai aikin ne mai kuɗin. Saboda rukunnan talauci ga sanan an rubuta a fuskan shi. Ba zai taɓa kumari ba. Saboda meye burin shi? Saboda talauci mun sha faɗi shine fa ka ji kai har yau baka gaji da neman dukiya. Ka same ta amma kana jin kanka har yau kai kafi kowa ma buƙata. Duk abin da talaka ke gwagwarmayan nema sai ka tsinci mai kuɗi a wurin. To kaga wannan ya nuna shi ma talaka ne. Mutum ya faka katuwan mota, in talaka ana karɓar scholarship shi ma yana karɓa. To kaga wannan ya nuna mana cewa lallai mu daina mai da akalanmu gaba ɗaya a cikin duniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.